الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum. Ga ƙaramin misali ya 'yan uwa. An baka kofi wanda ke cike da ruwa. Idan ka ƙara zuba ruwa a ciki, kana ganin cewa ruwan nan zai samu waje a wannan kofin? Tunda kofi ya cika, bayan da za a yi ya samu waje. To Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana, walillahi mathalul a'la. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana cikin Suratul Ma'ida aya ta 3, yake cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", yau fa na cika muku addinin ku, "wa atmamtu alaikum ni'mati", sannan kuma na cika ni'imata a gare ku, "wa raditu lakum al-islam dina", na kuma yaddar muku da musulunci ya kasance shine addini a gare ku, hanyar rayuwa. To musulunci cike take tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. A ranar ma da wannan ayar ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hajjin bankwana, ya tara sahabbai sama da 120,000, yake tambayan su: "Shin na isar da saƙo?" Suka ce: "Eh, ka isar." So uku yana musu wannan tambaya. Sai ya kalli sama ya ce: "Ya Allah, ka yi shaida cewa sun ba da shaida na isar da saƙo." To wannan yana nuna mana cewa babu abin da za a iya ƙarawa a musulunci. Duk wani abu da ake buƙata zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam an riga da an cika, an riga da an kammala. To duk wani abu da za a kirkiro a danganta shi da musuluncin, to fa ba cikin shi yake ba. Akwai hadisi da Nana Aisha radiyallahu anha, hadisin shahararren hadisi ne, mutane da yawa sun san hadisin, ko dan yaro ka tambaya yanzu zaka ji ya kawo ma hadisin. Imam Bukhari ya kawo hadisin, sannan kuma a wata riwayar Imam Muslim ya kawo kalamai wanda suke kusan irin wannan hadisin, duk dai daga Nana Aisha radiyallahu anha. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ahdatha fi amrina hadha", duk wani wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'amari namu, ma laisa minhu, wanda ya kasance da can baya cikin shi, to fa huwa raddun, to fa abin mayarwa ne zuwa ga shi wanda ya kirkiro wannan abin. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin nana na Aisha radiyallahu anha ya nuna mana menene ma ake nufi da bid'a. Wal ilmu inda Allah, ilmi na ga Allah madaukakin sarki. Malamai ke cewa abu na farko da za mu fahimta a hadisin wanda zai tabbatar mana abu bid'a ne shine abin ya kasance kirkirarren abu ne, ba kirkirarre kadai ba. Na biyu, ya kasance cewa an danganta abin da musulunci. Sannan na uku, ya kasance cewa abun baya da wani hujja da zai dogara a addinin musulunci. To idan abin ya haɗa waɗannan abu uku, to tabbas ya zama bid'a. Kamar yadda na faɗa, wal ilmu inda Allah, ilmi na ga Allah madaukakin sarki. Amma a takaicen takaitawa, abin da za mu iya fahimta da bid'a kenan a wannan hadisi. To ya uwa, musamman yanzu akwai abubuwa da dama wanda zaka ga ana shigo da su addini wanda tun ainihi asali da ba su a ciki. Babban misali shine taya murna na shiga sabuwar shekara. Wannan abu ne wanda ya zama kusan kamar ruwan dare. Kusan mutane da yawa za ga muna yawaita tura saƙonni ta WhatsApp ne, ta text messages ne, muna taya 'yan uwa murna cewa ai barka da sabon shekara. To maganan gaskiya, wannan bai da wani hujja a musulunci. Sabuwar shekarar ma kanta gabaki ɗaya ba a fara ƙidaya ta ba sai zamanin Sayyidina Umar. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa babu ma kalandan hijira a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai dai watannin dan watanni, amma ba a maida shi ya zama kalanda ba yadda yanzu muke amfani da shi sai a zamanin Sayyidina Umar. Wannan ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kenan, bai ce ma wani barka da sabon shekara ba. Sayyidina Abubakar shi ma bai yi hakan ba. A zamanin Sayyidina Umar da aka fara wannan kalandar ta musulunci, shi ma ba a yi ba, shi ma bai yi ba. Bayan shi sahabbai ba su yi ba, tabi'ai da yawa ba su yi ba. Imam Ahmad ma yake cewa kada ka kuskura ya kasance kai ne ma za ka fara gaida mutum cewa barka da sabuwar shekara. To idan ni ban fara ba, kai baka fara ba, shi bai fara ba, ita bata fara ba, su ba su fara ba, to waye zai fara? Abinda Imam Ahmad yake ƙoƙarin karantar da mu a nan shine kada mu kuskura mu kirkiro wannan murna da ake faɗa, ina taya ka murna da sabon shekara. Zaka ji cewa mutane suna ai addu'a muke, addu'a muke, addu'a muke. Eh, addu'a ne, zaka iya addu'a ga dan uwanka ko da yaushe, zaka iya yi mishi addu'a.
Ba dole sai a sabon shekara ba. Kai, wani malami ma yake cewa idan har zaka taya dan uwanka murnan sabon shekara, to ya kamata ka taya shi murnan sabon wayewar gari, ya kamata ka taya shi murnan cika awa ɗaya a rana, ya kamata ka taya shi murnan cika minti 1 a rana, ya kamata ka taya shi murnan cika sakan 1, saboda bai da wani asali. Idan har za ka taya mutum murnan cika shekara ko kuma shiga sabuwar shekara, to fa sai ka taya shi murnan yau, ka taya shi gobe, ka taya shi nan da awa 1, ka taya shi nan da minti 1, ka taya shi nan da sakan 1. Saboda haka bai da wani asali. Bugu da ƙari, akwai hadithi da Abdullahi bin Abbas, Imam al-Bukhari ya kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abghadun nasi inda Allah, mutanen da Allah ya fi tsana guda uku ne. Na farko, mulhidun fil haram, wanda ya keta hurumi na haram, ya yi sabo kenan a haram Maka ko Madina. Sai na biyu yake cewa mubtaghun fil Islami sunnatin jahiliya, wanda ya kirkiro sunna ta jahiliya ya danganta da musulunci. Ya yan uwa, in yi tambaya, su wane ne aka sani da murnan shiga sabon shekara? Wasu mu ne wanda muke kullum roƙon Allah maɗaukin sarki kada ya sa muna daga cikin su, sune ad-dallin a cikin suratul Fatiha, batattu kenan. To su aka sani da murnan shiga sabon shekara. Saboda kar ya kasance ni ko kai ko ita ko su mu ɗabi'antu da wannan. To tunda haka ne za mu saba musu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu saba musu. To wannan kuma da shi manzon bai ba, sahabban shi ba su yi ba fa, mu kuma muka kirkiro. Ai abu ne da ya kamata mu guje, ya yan uwa. Saboda haka mu yi ƙoƙari kada mu fada cikin wannan tarko na shedan. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya amfanar da wannan. Nake ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.